بسم الله الرحمن الرحيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To, wannan aya ta sauka lokacin da wasu daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan an yi hijira su ba su yi hijira ba, ga su mu'mini ne, su musulunta, sun yi imani da Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma ba su yi hijira ba. Sai ke cewa yanzu idan mun yi hijira kaga ai dukiyar mu za ta shiga cikin wani yanayi, tunda dukiyar sa maka take. Wa zahabat tijaratina, suka ce idan mun yi hijira wato cinikinmu wato zai samu ba, sannan kuma zumuncinmu duk zai yanke idan mun yi hijira. Saboda haka sai Ubangiji, saboda haka dai suka bar hijira dai saboda ahalinsu da kuma kasuwancinsu. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku inda kuka yi imani, la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-imani. Kada ku riki iyayenku da ƴan uwanku ku roƙe su wato majibinta, su ne masoya, in dai sun zaɓi kafirci akan imani, in dai sun zaɓi kafirci akan imani, to ko da iyayenku ne da ƴan uwanku, Allah ya ce kada ku ɗauke su wato majibinta masoya. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikinku, ya jibinci iyaye ko ƴan uwa, ya jibince su masoya, alhalin kuma sun zaɓi kafirci akan imani, fa ulaika humuz zalimuna, wa'annan su ne azzalimai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya Rasulullahi, ka gaya musu, in kana aba'ukum, idan iyayenku suka zamo kun fi son iyayenku da Allah da manzan Allah da kuma bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine wajahadin din, wa abna'ukum, ya zama kun fi son ƴaƴanku Da Allah da shugaba alaihi salatu wassalam da kuma bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa ikhwanukum, ya zamo kuka fi san ƴan uwanku wato akan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jihadi, shine bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa azwajukum, kuka fi son matayenku, ko kuma in mata ne a'a mazajenku, kuka fi son su da Allah da manzan Allah da kuma bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa ashiratukum, idan ya zamo kun fi son wato danginku, shine makusantanku, da Allah, akan Allah da manzan Allah da kuma jihadi, shine bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa amwalin taraftumuha, da dukiyoyi waɗanda kuka tsurure su, waɗanda kuka yi kasuwanci kuka same su, kuka fi son su da Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma bin shugaba, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma kasuwancin da kake yi wanda kake tsoron rashin ci gaban kasuwancin, kake ji da kasuwancin nan, a ciki kake yin komai, ka riƙe kanka, ka riƙe iyalanka, kake taimakawa wasu, ka tafi duk inda ka ga dama a duniya. To wannan kasuwancin kuka fi son sa da Allah da manzon Allah da kuma bin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa masakin tardaunaha, da kuma gidaje waɗanda kuka gamsu da su, gidan da kake ciki kake ganin idan ka shiga, ka shiga cikin aminci, su ma waɗannan gidajen kuka fi son su da Allah da manzon Allah wa jihadin fi sabilihi da kuma bin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan suka zama dukkanin su ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Allah ya ce fatarabbasu, to ku yi sauraro, ku yi sauraron ku irin kamun da Allah zai maku, hatta ya ati Allahu bi amri, har Ubangiji ya zo da lamarinsa. Wallahu la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryatar da waɗanda suke fasikai. Ma'ana masu wannan ɗabi'ar wanda za su fifita soyayyar Allah da soyayyar shugaba da bin shugaba akan waɗannan abubuwa takwas da Allah ya faɗa, to Allah ƙarshe sai ya ce waɗannan fasikai ne. Shi a Alƙur'ani ba sai an fito an ce ma so shugaba ba, a'a, sai dai a gaya ma in ba kai ƙure maleji akan soyayyarsa ba. Daman soyayyarsa ai wannan sharaɗin imani ne. Soyayyar manzon Allah wato abun gwamin imani ne. In kaga babu soyayyar shugaba fiye da komai, to alamar babu imani kenan. Shi yasa idan ka duba Ibnu Majah ya kawo wani hadisi lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka fita Hunain, wanda za mu ga maganar sa nan gaba. Kaga akwai Abu Mahzura, a lokacin yana cikin kafirci da Allah da manzon Allah, sai dinga izgilanci da kiran sallah. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya jiyo ya tambaya wane ne, aka ce Abu Mahzura ne. Shugaba ya sa aka kirawo shi, yana zuwa shugaba sai ya ɗora hannunsa mai alfarma a kansa, a take sai ji imani ya shige shi, saboda akwai abin da ake nufi da shi. Shugaba ya sanya shi mai kiran sallah a Maka. A lokacin sai yake cewa a da ba janabin da yake so ya ga yayi ƙasa in ba shugaba ba, amma yanzu sai ji ba wanda yake so ya ga ya girmama, ya ɗaukaka, darajarsa ta ɗaukaka, ba wanda kuma yake so a duniya in ba shugaba ba. Kaga imani yana shigarsa, sai soyayyar manzon Allah ta shige shi. To a haɗe suke. In kaga babu soyayyar manzon Allah fiye da komai, to babu imani. Shi yasa Muslim a cikin sahihinsa, a cikin Kitabul Imani, ya fitar da wani babi yake cewa babu muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallama aksara min al-ahli wal waladi wal mali, sai ce wa adam ilaqil imani ala man lam yuhibbuhu hadhihi al muhabba. Yace babi kenan zai magana akan soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka so shugaba fiye da ɗa, fiye da dukiya, fiye da iyaye, fiye da komai. Sai ya ce ba za a ce wa mutum yana da imani ba in dai bai so manzon Allah irin wannan soyayyar ba. In dai baka so shugaba san da yafi komai da kowa ba, baka ji cewa za ka iya ba da kanka a cikin soyayyarsa ba, To ba za a yi ma'aikila'in kalmar kana da imani ba. Haka musulmi yayi, wato ya bawwaba babi akan haka. Shi yasa in ka duba irin soyayyar da sahabbai suke wa shugaba, kaga a cikin hadisin Muslim, yana nan cikin kitabu bala'i, lokacin da wato shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa iyalinsa kamar wata guda, kaga Sayyidina Umar da ya zo a gigice, an ga masa an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi dalaki, yayi saki ga iyalinsa. Da aka gaya masa haka, ya to a gigice ya shiga gidan shugaba, sai ya tafi gurin yarsa Sayyida Hafsa. Sai yake daga ba sai zo gurin shugaba, sai yake cewa wallahi law amarani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi darbi unqiha la darabtu unqaha. Yace wallahi da shugaba zai min izini in kashe Hafsata yata, in fille mata kai, ya ce wallahi zan fille mata kai. Kaji irin soyayyar da ake wa annabi. Sai kaji zaka iya ba da kanka ka mutu akan shugaba tukunna. To wannan soyayyar ita ta kunshe a cikin wannan ayar ta cikin Tauba ɗin nan, sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi komai sai ka ji Ubangiji, sai ka ji yana cewa idan an umarce ku da abu, fatu minhu mastata'tu. Duk abin da aka umarce ku, shari'a abin take nema, ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Amma bar da soyayyar manzon Allah, ita kure maleji ake yi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. A ruwayar Bukhari ma sai da manzon Allah ya rantsuwa, fa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi. Yace wallahi mutum ba zai taba zama cikakken mumini ba sai ya so ni fiye da babansa da ɗansa. Ka san ku a duniya ba wanda kake so irin babanka da ɗanka. To sai ka so manzon Allah fiye da uba da ɗa, sannan ka zama cikakken mumini, sallallahu alaihi wasallama. Laqad nasarakumullahu.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadin kasiratin. Haƙiƙa Ubangiji ai ya taimake ku a gurare da yawa, kamar irin Badar. Ubangiji ya taimake ku, kuna cikin halin rashin yawa, Allah ya ba ku nasara. Kamar a Banu Quraiza, Ubangiji ya ba ku nasara. Kamar a Banin Nadiri, Ubangiji ya ba ku nasara. Kamar a Hazabu, Ubangiji duk ya ba ku nasara. Sai ya ce wa yawma Hunainin, ka tuna a ranar Hunainu ma, iz a ajabatkum kasaratukum, a yayin da yawan ku ya ƙayatar da ku. Saboda a wannan lokacin su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum 12,000 ne, wa'inda aka to da su tun daga Madina 10,000. Akwai kuma wanda suka musulunta a nan Maka da aka fita wa Makka, su kuma 2,000, irin su Safwanu, irin su shi Abu Mahzura, irin su Abu Safiyana, irin su Abbasu da sauransu, wajen 2,000 shine suka zama 12,000. Wasu ma imanin bai ƙarfi ba a cikin 2,000 nan, wasu an rutsa su ne kawai, sun yi imani akan dole, sun ba da gaskiya akan dole. Shine a lokacin sahabbai suke cewa lan nuglibal yawma min illatin, a yau kuma lalle ba za a rinjaye mu ba, mu 12,000, sahabbai kafirai su 4,000. Saboda suna ganin a Badar su 300 da tsirari sun halaka, sun tafiyar da mutum 1,000. Allah ya ce falan tuguna ankum shay'a, ya ce amma yawan naku bai wadatar da ku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, wato ƙasa ta yi kunci a gare ku bima rahubat, duk da irin yalwata. Summa wallaitum mudbirina, sannan kuka juya baya, kuka juya kuna masu wato gudu, kuna masu juyawa da baya. Shi wannan a Hunainu ne aka yi haka.
Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka shigo aka yi fatahu Makka, aka buɗe maka, bacin to Maka ta zo hannu, sai labari ya zo su Hawazin, ƙabilar Hawazin, ƙabilar su Halimatu Sa'adiyya, sun shirya mayaƙa, suna nufin in shugaba sallallahu alaihi wasallama za a koma Madina, za su bi za su tare wa shugaba hanya. Aka tura ɗan leƙen asiri ya je ya tabbatar, aka tabbatar suna wannan shirin. Sai shugaba ya izini ya ce to shikenan, kafin su fito a bi su. Saboda haka aka nufi cikin Hawazin, ƙabilar Hawazinawa. Ashe su kuma Hawazinawa maharba ne, sun san harbi, suna da kibiyoyi, duk sun yi kwanton ɓauna sun ɓuya. Sahabbai suna tafiya, suna tafiya da shugaba, kawai sai ruwan kibiyoyi suka ji ana harbo su da kibiyoyi. Shine Allah yake cewa falan tuguna ankum shay'an, yawan ku bai wadatar da ku komai ba, wa daqat alaikum al-ardu, ƙasa ta kunci ta gare ku, bima rahubat, da irin yalwalta. Saboda kankace ne wannan sahabbai yawan suka jiyo da baya. An ce sai ‘yan kaɗan ne suka zamo tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya hau kan alfadari. Ka san shi doki in ya ji ƙarfe da ƙarfe yana haɗuwa, dawowa da baya yake. Amma shi kuma alfadari in ya ji tashin hankali ƙarfe to daɗa shiga yake. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya hau kan alfadari, sai ya shiga cikin kafara yana a nan nabiyyu la kazib, annabi na Abdul Muttalibi, ni annabin Allah ne ba da wasa ba, ba ƙarya ba, ni ɗan Abdul Muttalib ne. Saboda su Larabawa Abdul Muttalib suka sani. Ai kaga sayyidina Abdullahi mahaifi ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai kaga ya koma ga Allah tun da wuri. Dan haka su Abdul Muttalib suka sani, abin da suke kiran shugaba dan Abdul Muttalib. Shi yasa shugaba sai rinka annabi na Abdul Muttalib. To yadda ya zo a cikin ruwayar Bukhari, shugaba yana kan alfadaran nan tasa, ai sakkowa mai da kan alfadaran kawai ya shige su da kafa yana ana Abdullahi wa rasuluhu, ana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne kuma ma'aikinsa ne. Shugaba sai ya ɗebi tarbaya, ya nemi ya ɗebi tsankwani ya watsa musu, ba su 4,000 nan ba wanda tsakuwa ba shiga idansa ba. To a nan ne kuma sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abbas dan Abdul Muttalibi. Dan a lokacin ma shugaba da ya shiga cikin su, Abu Sufyana dan Harisa dan Abdul Muttalibi da Abbas suna tare da shugaba, shi yake daƙire taguwar shugaba kar ta shiga cikin kafaran, kan wani abu ya samu shugaba. Ka san Larabawa akwai su da zumunci. Shi Abu Sufyan yana riƙe, amma shugaba yana shiga cikin su, ya sauko daga ƙasa kuma shiga yana Abdullahi wa rasuluhu. To anan ne sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abbas. An ce Abbas mutum ne mai murya, in ya daga murya ana jinta da gurare masu nisa, kuma dogon mutum ne. Ya ahla shajara, ya ahlal Aqaba, ya ku wanda kuka yi alƙawari da shugaba a Aqaba, ya ku wanda kuka yi mubaya'a da shugaba akan sai dai ku mutu a nan wajen Hudaybiya. Kuma sai sahabbai kowa kuma hankalinsa ya da kan sai suka juyo guda. Allah ne ya jarrabe su, sai suka juyo kuma. To kan gaci daga nan kuma aka bi su duk aka kakkama su. Shine kaga a cikin hadisi sahihi wani yake tambayar Barrawu dan Azib, ya ce a fadartun yawma Hunainu, wa ranar Hunainu kun gudu? Mun ji Allah ya ce summa wallaytum mudbirina, kun shara da gudu? Sai ya ce eh, amma dai shugaba bai gudu ba. A wane mutum? Ai shi ba ne mutum, wa ma haba mulkan qad fa sha'ana arba'u. Manzo Allah bai taba jin tsoron wani ba.
صلى الله عليه وسلم.
Shine kaga yake daga nan ne kuma wato to shikenan sai suka dawo. Shine Allah ya ce summa anzalallahu sakinatahu. Muje.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Summa anzalallahu sakinatahu, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da nutsuwarsa, wani irin lamarinsa Allah shi ya sai irin dumani na kuma da yake nufi, ya saukar da ita ala rasulihi, ga ma'aikinsa shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa alal mu'minina, da kuma su mu'minai, su ne sahabban manzon Allah.
Faruddu ilan nabi, duk kuma sai suka dawo gurin shugaba yayin da Abbas ya kirawo su. Wa anzala junudan, Allah kuma ya saukar da wasu rundunoni lan tarauha da ba kwa ganin su, sune mala'iku. Can kuma sai ga su Jibrilu kuma suna sauka, mala'iku suna sauka. Wa azaba allazina kafaru, Allah ya azabtar da wa'annan da suka kafirce wa Allah. Bacin an yi haka, wato daga nan aka sa ba a taɓa samun ganima mai yawa irin a yakin Hunainu ba. Dan raƙumi kawai sai da aka samu raƙumi raƙumi kamar 12,000. Dabbobi tsakanin awaki da dabbobi sai da aka kama musu kamar ƙwaya 24,000. Sannan kuma ga bayinsu da aka kama, ‘ya'yansu da matansu bayi duk aka kama su. To bayan an kama su an tattara su, to daga nan shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya nufi Ɗa'if, saboda wasu daga cikin Hawazin ɗin sai suka gudu cikin Ɗa'if. Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya nufi Ɗa'if. Da aka je Ɗa'if, su kuma sun shiga cikin ganuwa sun rufe kansu. To amma ba a gabza ba, sai dai an yi harbe-harbe. Daga nan kuma sai wasu suka yi Auɗas. A nan ne aka yi gazuwata Auɗas. Shugaba sai ya tura su Amir bin al-Akwa'i zuwa Auɗas. To bayan an dawo daga nan ne kuma sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo Ji'irana. Aka zo Ji'irana da niyyar zai shiga, shugaba zai harama umara ya dawo cikin garin Maka. To an zo Ji'irana da tarin dukiya na su Hawazin da kuɗinsu. Sai shugaba ya ce sallallahu alaihi ya umarni ya ce mu zira su ko za su tuba su dawo. Sai da shugaba aka yi kamar sati 2 zuwa kwana 20 a nan Ji'irana. To a nan ne sai Shema'u, ‘yar uwar shugaba ta shayarwa, ‘yar Halimatu Sadiya, sai ta zo. Manzo Allah sai ya gane ta, ita ma ta gane shugaba. Kaga rabon da ta ga shugaba kusan tun shugaba sallallahu alaihi wasallama ana kamar shekara 4 ko yanzu gashi an zo fatahu Makka shekara ta 8, kaga ana shekara nawa kenan? Kusan 60 ko kusan 60 ba ɗaya. Shugaba ya girmama ta, aka yi mata alheri. Shikenan kuma ta nuna da ta koma gurin ɗan uwanta. Shugaba ya mata izin ta koma gurin iyayenta. To da ta je ta ba su labari irin karamcin da shugaba yi, to daga nan Hawa zina sai suka dawo gurin shugaba, suka zo suna masu tuba, suka zo suna masu tuba cewa suka nemi cewa wato suna neman alfarmar abubuwansu da aka kama, tunda ganima ne Allah ya halatta shi, suna so a dawo musu. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wato kun san gaskiyar al'amari irin gaskiyata. Ya ce na jira ku a nan, ba ku tuntuni ba ku zo ba, kuma gashi har ga an riga an raba rabu, an fara rabu. To amma yanzu ku zaɓi ɗaya a cikin waɗannan ganimar taku, ko ba ‘yan uwanku da aka kama ko kuma dukiyarku. Suka ce a ya za ya saurari wasu dukiya ga ‘yan uwansu? Suka ce suna so to a dawo musu da dukiyarsu. Shugaba ya ce yi musu alƙawarin cewa shi rabansa da wanda ya zamo rabo ne na Banil Abdulmuttalabi duk zai dawo musu da shi. To amma shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai ya nemi shawarar su sahabbai tukunna akan haka, kamar yadda muka karanta shi a cikin Kitabul Wakala ko a cikin Bukhari. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya tattara su ya bijiran musu da wannan abin da suka ce. Sai suka ce ɗayyabna zalika li rasulillahi lahum, mun halatta musu wannan saboda annabi.
Sallallahu.
Kaji fa, mun halatta musu amma li ajal rasulillahi, saboda shugaba. Kaga ashe yin abu dan annabi wannan abu ne tabbataccen shari'a, abu ne mai kyau cikin shari'a, wanda a zamanin yau kuma in ka zo ka ce kaya abu saboda shugaba sai a ga uwa kayi shirka. Ga sahabbai kuma a cikin Sahih Bukhari ya tabbata sun ce sun halatta musu saboda shugaba. Saboda haka yin abu saboda manzon Allah shine haƙiƙanin yi dan Allah. Ba ga wata ruwaya ta Bukhari ba yana cewa kanan nasu yataharrauna da hadayahu ayyama Aishata yabtaguna bizalika mardata Rasulullahi. Sahabbai sun kasance suna kawo hadiyarsu duk sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ɗakin sai da Aisha. Dan me suke yi? Suna neman yardar manzon Allah, yardarsa suke nema.
A nan yardar Allah take. Ita ma kaga sai da Saudatu mai ɗakin shugaba, shugaba yana da mata tara alayhi salatu wassalam, amma ita sai ta ce ta ba da kwananta ga Sayyida Aisha, tabtagi bi zalika marbata Rasulullahi. Ita ma ta ba da kwananta, me take nema? Yardar manzon Allah, dan haka ta bayar. Saboda haka in za ka yi sadaka, duk wani abu na alheri kai dan annabi, shine haƙiƙan yi dan Allah, kamar yadda sahabbai suke yi. Na'am, wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Yawwa, kuma kaga daga baya din kuma shikenan aka mai musu da kayansu, daga baya kuma wannan karamcin da aka musu duk suka musulunta. Bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina, su ma mutanen Da'if, wanda dubi yadda aka yi da su tun a Maka, dubi irin abin da suka yi ga hadarar shugaba, amma su ma daga baya haka suka zo, babu yaƙi, babu komai, suka zo suka miƙa wuya suka karɓi musulunci. Sun mai tuba Allahu min ba'da zalika. Ko an jashi? Sun mai
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Sun mai tuba Allahu min ba'da zalika ala man yasha'u. Sannan Ubangiji ya karɓi tuban wanda ya so bayan nan ta hanyar musulunci. Kuma ɗin haka aka yi, da yawansu suka musulunta, suka zama zaɓaɓɓun sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah, innamal mushrikuna najasun. Dahir di su mushrikai kafirai najasun, najasa ne, najasa ne. Duk da a zahiri za a gansu fes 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 fes, amma tun da ba imani sun zama najasa. Shi yasa shi a gurin Hassan al-Basri, babban malamin nan, shi a gurinsa in ka je ka gaisa da mushriki sai ka je ka wanke hannunka, saboda ai najasa ne. To amma dai najasar ma'anawiya ce. Yawwa, wani duhun kafirci mala. Shi yasa wanda suke ahalla basirati za ga duk tsaftar wanda ba musulmi ba, in sun gashi karanta suke gani a tare da shi. Kai kuma mumini duk kace-kacenka, yanzu munan wajen yadda za a gan mu garuruwan mu cikin ga kwata, ga menene, ga sauro, to wannan shine tsaftar tunda muna da imani. Su kuma can garuruwan da suka kafarai, duk wannan kyalakyalen da kake gani wallahi najasa ne. To wanda asalin sa wuta, inda ba imani ina lamari mala. Fala yaqrabul masjidal harama. Allah ya ce su wa'annan mushrikan kada su kusanci masallaci mai alfarma, ay la yadkhulul harama, kada su shiga harami ba'da amin hadha, bayan wannan shekara, shekara ta tara da hijira. To kuma shikenan daga yanzu kuma babu su, babu kusantar masallaci mai alfarma. Wa in khiftum ailata, idan kuna shayun talauci, fa sawfa yughnikum Allahu min fadli in sha'a, da sannu Ubangiji zai wadata ku daga fadalarsa idan ya so. Saboda a lokacin su wanda suke musulmai suka shiga tashin hankali, to yanzu an ce kafirai kada su matsu, su suke zo mana da kayayyaki, su suke zo mana da abin kasuwanci. To yanzu shikenan sai Allah ya ce a fa sawfa yughnikum Allahu min fadali, ai da sannan Allah zai azurta ku daga fadalarsa in ya so. Yanzu ka duba maka ka gani, ba garin da ake ibin dukiya a ji a tabbatarwa a can irin garin Maka. Allah yi wa garin albarka, da albarkar shugaba ne sallallahu alaihi wasallama. Shine ya ce wa qad aganahumullahu bil futuhi wal jizyati, Allah kuma ya azurta su da buɗe buɗe, gashi nan ita Maka din kuma shi haka zaka ga ana ta zuwa ana kai kayan arziki. Inna Allaha alimun hakim, haƙiƙa Allah masani ne, hakimin kuma gwani a cikin aikinsa. Na'am.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
To bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin su mushrikai cewa daga wannan shekarar kar su ƙara kusantar harami. Shi yasa yana daga cikin hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe ƙarshe da shugaba ke cewa akharujul mushrikina min jaziratil arabi, ku fitar da mushrikai daga jaziratul arabi, yankin jaziratul arabi ku fitar da mushrikai. Shi yasa wani hadisi yake cewa la yabqiyani dinani, la yabqiyani dinan fi jaziratul arabi, addini bi ba zai wanzu a cikin jaziratul arab ba sai dai musulunci kawai. Yawa, shi yasa daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ba a koma zuwa ga Allah ba sai da ya zama duk jaziratul arab sun musulunta. To shi yanzu kuma za a zo mu bayanu su kuma Ahlul kitabi. Allah ya ce qatilul lazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ka yaƙi wa'annan da ba su ba da gaskiya da Allah ba, ba su ba da gaskiya da ranar lahira ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, kuma ba sa haramta abin da Allah da manzansa ya haramta, kalhamri kamar shan giya, wala yudinuna dinal haqqi, kuma ba sa yin addini na gaskiya. Min allazina utul kitaba, su ne wa'annan da aka bawa littafi, su ne yahudu da nasara. Allah ya ce ka yaƙe su. Kaga nan wajen Ubangiji sai ya ce la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba su yadda da Allah ba da ranar lahira. To ai su yahudu da nasara za ga sun yadda da Allah, sun yadda za a yi tashin kiyama. To amma me yasa Allah ya ce musu ba su yadda, ba su ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ba? Saboda ba su ba da gaskiya da shugaba ba alayhi salatu wassalam. Tunda ba su ba da gaskiya da shugaba ba, to kamar ba su yadda da Allah ba ne, ba su yadda da ranar lahira ba. Allah ya ce hatta yu'dil jizyata, har sai sun ba da jizya, shine haraji da za a sanya musu duk shekara su dinga biya. An yadin suna masu jawuwa zuwa ga wato abin da aka kira shi zuwa gare su, ko kuma an yadin za su bayar da shi a hannu, ba za su wakilta wani ba. Wahum sagiruna, alhalin wato suna makaskanta. Shi yasa shi a gurin Imamu Shafi'i, wato su Ahlul kitabi su ne kaɗai wanda ake karɓar jizya a gurinsu. Yawwa, su ake karɓar jizya a gurinsu. Shi kuma Imam Maliku ya ce a dukkanin kafirai ma, tunda duk dokuncinsu ɗaya, duk kafirai ne, duk za a karɓa daga gurinsu. Kuma shi wato a gurin Imam Maliku ba za su wakilta wani ba, tunda Allah ya ce an yadin, su za su zo su bayar a hannu, kuma in sun zo ba wai da girmama za a karɓa ba. Ai Allah ce an yadin wa hum sagiruna, za su zo su ɗora abin akan hannu su haka, mai karɓar sai zo ya ɗauka tanka da zai to je ka, kai ma zo, sai ya ɗauka je ka, ko kuma ajiye wani abu jefa nan, wuce wuce wuce. Haka za a dinga musu, duk za a yi musu haka ne don su buƙatu dole su shigo zuwa musulunci. Na'am, muje. Faqalatul yahudu.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Subhanallah.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يوفكون.
Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Su yahudu wai sai suka ce Uzairu ɗa ne, suka dangana shi zuwa ga Allah. Su ne wasu, wato su kuma nasara Sai suka ce Almasihu bin Lahi, wai shi Masihu Isa wai ɗa ne suka dangana shi zuwa ga Allah. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan faɗin su ne da bakin su, wasu basu da hujja akan haka, wanda su ma sun san ƙarya suke. Yudahuna ko yudahiuna ko shine suna kamanta ƙaular lazina kafaru, faɗin wa'annan da suka kafirce wa Allah min qabalu, tun kafin nan. Qatalahumullah, Allah ya tsine musu. Anna yufakuna, ta yaya za a dinga juyar da su gabarin gaskiya? Su Yahudu da suka ce Uzairu ɗa ne suka dangana shi zuwa ga Allah, saboda lokacin bayan Buhta Nasar an ɗauke Attaura, an shafe ta saboda irin abubuwan da suka yi. Daga bashi Uzairu ya zo dinga bautar Allah, ya dinga tadarru'i da Allah, ya dinga tadarru'i da Allah. Shikenan sai Allah ya dawo masa da Attauran a cikin zuciyarsa, sai ya zo dinga karantar da su Nasara. Ganin wannan sai suka ce a ai ba wanda zai zo da irin wannan Attaurar bayan ta tafi in ba ɗa suka ce ga Allah ba. Kaji toshewar basira, sai suka ce wai ɗa ne ga Allah. Su kuma Nasara wato sai suka ce shi Masihu wato ɗa ne ga shi. Su sun rabu gida uku: akwai Nasuriya, akwai Yaƙubiya, akwai Malakaniya. Daga cikinsu wasu suka ce ai shi Annabi Isa ɗa ne gare shi. Wasu kuma sai suka ce a'a, wai uku ne, da Maryamu da Isa da kuma shi Allah. Kaji wani shirme. Wasu kuma daga ciki sai suka ce a'a, shi Isan shi ne. To duk sun bata. Shi yasa wala dallin, ghairul maghdubi alaihim wala dallin, wanda Allah ya fushi akan su Yahudu, babu batattu kuma irin su Nasara, duk batattu ne, sun bata. Na'am, ittakhazu ahbarahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Kaji yadda Ubangiji anan ya ce qatalahumullahu, Allah ya tsine musu a cikin Alƙur'ani, ma'ana Allah ya nisanta su daga rahamarsa, ma'ana Allah ya yi musu haka. To kuma yau kuma mun zama kuma su ne ababansu. Shi yasa a cikin hadisin Bukhari shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'unna sunanal ladzina min qablikum hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuhu, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Shugaba yace wallahi za ku dinga bin tafarkin waɗanda suke gabaninku shibiran bi shibiran, duk inda suke za ku sa ƙafarku, suna ɗaga ƙafa za ku sa, za ku tabinsu, za ku komai naku da al'adarku da ɗabi'arku da ra'ayinsu duk za ku tabinsu. Ko da misalan a ce za su shiga ramin damu za ku bi su. Sahabai suka ce ya Rasulullah, su waye wa'annan? Ya ce al-yahudu wan nasara. Ya ce Yahudu da Nasara ma. Wani lafazin suka ce ya Rasulullah, yanzu wannan Yahudu da Nasara ake nufi? Shugaba ya ce faman, to su waye in ba su ba? Ne ga haka ne yanzu komai su ake bi. Ga tsari, ga Alƙur'ani da Allah ya bamu, ga tsari na musulunci, ga koyarwa ta musulunci, amma mun ajiye su dai muke bi. Ba yadda za a yi kuma dole ku a dinga samun matsala. Komai Alƙur'ani ya bayyanar da shi. Ittakhazu ahbarahum, sun riƙi malamansu na Yahudu, wa ruhbanahum, su kuma Nasara sun riƙi wato masu bautarsu na Nasara, arbaban min dunillahi, sun riƙe su iyayen giji ba Allah ba. Har su ittaba'uhum fi tahlil ma hurrima, saboda ai sun riƙe su abinda suka halatta musu shine daidai, abinda suka haramta musu shine daidai. Kamar sun riƙe su iyayen giji kenan. Wal Masih ibn Maryam, haka nan sun riƙi Masihu Isa, sun da Masihu dan Maryamu, shi ma iyayen giji haka suka ɗauke shi. Wa ma umiru illa li abdullah, Allah ya ce to ai ba a umarce su a cikin Attaura da Injila ba illa li ya'budu ilahan wahidan, sai dai su bauta wa Allah ɗaya, ilahan wahidan, shi shi kadai za su bauta wa. A cikin Attaura abin da aka umarce su su yi kenan, a cikin Injila abin da aka umarce su su ɗauko Attaura, su ɗauko Injila, su duba su gani. Sai dai da yake duk sun caccanja shi, yawwa, su caccanja shi, amma in dai asalin ita Attaurar ce ko Injilan ne, ba a umarce su ba sai dai su bauta wa Allah ɗaya, shine ilahun wahidan, la ilaha illa huwa, wanda babu wani abun bautawa ga haƙiƙa sai shi, shi shi kaɗai ne abun bautawa. Subhanahu amma yushrikun, tsarki ya wato tsarki ya tabbata gare shi da abin da suke tarayya shi da shi. Na'am.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويابى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Na'am, muje wallazi.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Yuriduna an yurfi'u nurallah bi afwahihim. Su Ahlul kitabi suna nufin su bice hasken Allah, shine shari'ar Allah, shari'ar manzon Allah. Suna nufin su bice bi afwahihim da maganganunsu, ai bi aqwalihim fihi, da irin maganganunsu kullun, da abin da za su shirya, za su tsara, za a diga gaya wa mutane, don wai burinsu su bice hasken Allah, shine addini. Duk irin abin da kake ji, in ka duba kafafen sadarwa kai ta jin maganganunsu, an ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, an jiho wannan, duk so ake, wato so ake a kawar da mutane akan addini. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna. Ubangiji kuma yaƙi sai dai ya bayyanar da haskensa, ya rinjayar da haskensa, shine musulunci. Walau karihal kafiruna, ko da su kafirai suna ƙin hakan, a ce musulunci ya ɗaga, to Allah dai sai ya tabbatar da haka. Na'am, huwallazi, Allah fa shine wannan arsala rasulahu da ya aiko jakadansa, shine sayyidina Rasulullahi, ya aiko shi bil huda, ya aiko shi da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, addini wanda yake na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, domin ya rinjayar da shi, ya ɗora shi akan dukkanin wani addini baki ɗaya. Tun da musulunci ya zo kuma dukkanin wani addini an shafe shi. Ita Attaura da aka zo muku da ita da Injila, ai manzon Allah ya zo. Tun da shugaba ya zo kuma shikenan an shafe wannan, kuma babu magana kuma aiki da Attaura ko Injila, yanzu Alqur'ani za ku zo ku yi aiki da shi. Walau karahal mushrikun, ko da mushrikai suna kin haka. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Yawma yuhma.
يوم يحمي عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batili. Haƙiƙa mafi yawa daga cikin su Wato shugabannin su Yahudu da kuma masu bautan nan, su ne malaman su Yahudu da kuma masu bautan nan ruhuban na Nasara. Allah ya ce haƙiƙa suna cin dukiyoyin mutane bil baɗil da ɓarna. Shi fa Alƙur'ani in ya faɗi abu, to daga nan har ila yawmil qiyamati ba mai canja wannan. Haka nan ɗin kuma yake. Kaga Allah ya ce mafi yawancinsu suna cin dukiyoyin mutane bil baɗil da ɓarna. Sai ka duba yanzu yaya ɗin ya saba? Bai saba ba. Yadda Alƙur'anin ya faɗa har yau haka ne. Ba abin da suke ci sai dukiyoyin mutane bilbaɗili da ɓarna. Wai su duna an sabilillahi, kuma suna tsare mutane gabarin addinin Allah. Ya canja tun daga sanda wannan ayar ta sauka shekara ta 9 da hijira, yau muna shekara 1447, shekara nawa kenan? Ka ebe tara a ciki, har yau bai canja ba. 1438 kenan. Haka suke cin dukiyar mutane bilba'il da barna, haka da ƙarya. Shine ya ce kamar rashawa da kuma a zo a yi ƙarfa-ƙarfa a ebe arzikin mutane a tafi da shi. A zo a yi muku dabara, dole abu arzikin ƙasarku ne, naku ne, amma a zo a ebe shi ba yadda za ku yi. In kun iba masu za ku kira su sarrafa muku. Alƙur'ani ne ya faɗa. Kuma bacin haka ɗin kuma su dinga kore mutane, suna toshe mutane an sabilillahi gabaran addinin Allah. Wallazina yaknuzuna adh-dhahaba wal fiddata, wannan da suke taskace dinare da azurfa, shine kuɗi, suke taskace su, wala yunfiquna ha, ba sa ciyar da su fi sabilillahi a cikin addinin Allah, ma'ana ba sa ba da zakkar kuɗi, ba sa ba da zakkar su. Fa bashirhum bi azabin alim, ka ba su labari, shine bishara da azaba wadda take mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha fi nar jahannama, a ranar da za a ƙona ita wannan dukiyar, a ƙona ta a cikin wutar jahannama. Fa tukwa biha jibahuhum, ay wa fusakunsu lalas da ita, wa junubuhum, da sasanninsu, wa zuhuruhum, da bayansu. Wa yuqal lahum, sai a ce da su, hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka koyi ga kawunan ku, ba ku fitan masa da zakka. In dukiya ba a fitan mata da zakka ba, ba zuqu ma kuntum takanizuna, ku ɗanɗana abin da kuke taskacewa. Shine kaga can hadisi yake cewa man ata wallahu mala falan yu'adda zakatu musalla lahu yawmal qiyamati shuja'an aqra'a. Duk wanda Allah ya bashi dukiya baya fitar da zakkarsa, Allah zai suranta dukiyar nan alƙiyama ta zama wani katon kumurshi, tun a kabari za ta tabin mutum. In an zo mashin kumurcin ne ina ni ne wannan dukiyar da baka fitar da zakka ba, haka zai tabin mutum. Shi yasa kaga aka samu saɓani da Abu Zar al-Ghifari da Muawiya da wasu daga cikin sahabbai. Shi su Muawiya suke cewa wannan ayar ta sauka ne akan ahlul kitabu su kaɗai. Abu Zar al-Ghifari ya ce a wannan ayar ta sauka a kanmu da su Ahlul kitabi, a kanmu duk, a kanmu da su, a kanmu ta sauka. Shi yasa malamai suke cewa ita kanzi wannan da aka yi magana wadda Allah za ta zame mutum bala'i idan bai fitar da zakatta ba. Amma suka ce idan mutum yana da dukiya ya fitar da haƙƙin Allah, to kuma shi kenan. Wato zakka tana da ƙarfi fa a gurin Allah. Zakkan nan ba ƙaramin al'amari ba ce, ya kamata mutane mu dinga kula. Kuma sau da yawa kai kanka ya cancanta ka fitar da zakkar, baka sani ba, kana tunanin wasu ba su fitar ba. A yanzu misali kana da dukiyarka, sai ka ba wani yana juya ma, ka ba shi 100,000, 500,000, miliyan 1, miliyan 2, shi yana ta juya ma ita, sai duk shekara ya ɗan kawo ta 50,000 ya baka. Wannan fa dukiyar fa tana da akwai zakka a cikinta, kar ka shagala. A ba juya ta ake yi ba, akwai zakka a cikinta. Ko kuma a'a, kuɗin ne ka tara su a cikin akawun suna ajiye, in dai tsabar kuɗi ne suna ajiye, sun kai nisabin zakka, suka kai shekara ɗaya, sai ka fitar musu da zakka. Akwai zakka a kansu.
To yawancin mutane ba sa kula. Yawa, in dai dukiya ce, kuɗi ne, dan sai na Umar yana cewa ku dinga marayu, ku dinga fitan musu da zakka kan zakka ta cinye dukiyar tasu. Ko maraya ce, ku dinga fitan musu da zakka, ku dinga juya kuɗin marayu dan kan zakka ta cinye kuɗin nasu. Malamai suka ce ko mahaukaci ne sai an fitan masa da zakka. Yana cewa la yati yawmal qiyamati, kan wani ya zo ranar tashin alkiyama da awaki a kansa bai fita musu da zakka ba. Ya zo yana cewa ya Rasulallah, yana kiran shugaba. Shugaba ya ce kada a yi haka. Yau da haka in kana da halin zakka ka fitar da haƙƙin Allah. Yawwa, ka fitar da kuma yadda aka ce a fitar, ka fitar da ita. Allah sa mu dace. Yawwa, alhamdulillah.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
Amin.
Shi nufin da sai a cire da masa shi ma wannan sai ka ajiye shi a gida sai ran da muka.